جاء في النهي للمسلم أن يدفع للذمي خمرا يبيعها له. Babin da zai magana akan an hana musulmi ya baiwa zimmi giya ya sayan masa. Zimmi shine kafirin amana, shine me? Kafirin amana. قال حدثنا علي بن خشرم قال أخبرنا عيسى بن يونس عن مجالد عن أبي الوداق عن أبي سعيد قال أبو سعيد رضي الله عنه كان عندنا خمر ليتيم. A gidana akwai giya ta wani maraya. Falamma nazalatul ma'ida, a lokacin da Allah ya saukar da ayat suratul ma'ida wata haramta shan giya da sayar da ita baki ɗaya, shine innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min al fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Lokacin da aka saukar da wannan ayar, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anhu, sai tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, wa qultu, nace, ya Rasulullah, ya manzo Allah, innahu liyatim, wannan giyar ta wannan marayan ce. Kafin halatta sayar da ita an tanade ta matsayin mai sana'a, dukiya ce tashi, kila tulu 5 ce ko 10. To zan saukar da aya cewa me? Shan giya haramun ne. Manzo Allah, wannan maraya ne, ya za a yi da wannan? Sai manzo Allah ya ce, faqala ahriqu, manzo Allah ya ce aje a zubar da ita. Ai ne a zubar da ita, duk da cewa ta maraya ce, ba kalli maraicinsa ba, aka ce to ai tun da shi ne dai kuma da matsayin dukiya sai ta ba haramta ba, yanzu a je a sayar a aje mai kuɗin, kar a ƙara saya ba. Shi sai ce maza innahu la yatim, wannan maraya ta maraya ce, dukiyarsa ce. Manzon Allah ce ko ta waye a je a yi mi a zubar da ita. Wannan ya tuna man wannan satin ina kallon Facebook, sai na ga wani ɗaya daga cikin matasa masu wa'azi na 'yan ɗarikar Tijjaniya yana yin raddi ga babban malaminmu Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemu hafizahullah, cewa Dr. Sani ya kawo maganar wani ɗaya cikin manyan malamai da ake ce ma Dr. Aliyu Juma'a, ɗan Masar ne, ya rubuta littafi ya ce idan kana zaune ƙasashen kafirai irin Ingila ko Amerika ko wasu wurare, to kai musulmi ba laifi ka buɗe gidan giya ka sai da giya, saboda su ne za ka sai dama, musulmi za ka sai dama ba. Shine sai Dr. Sani Rijiyar Lemu ya yi naƙadi, ya nuna cewa wannan magana ba daidai wuce, kuskure ce. Shine wannan matasan ya zo yana wa Dr. Sani naƙadi shahasi da ilimi a wurinsa, yana kallon shakhsiyar Dr. Sani yana yi mai izgilanci, yana aibanta shi, wai wannan ake cewa shine babban malamin hadisi, shine wai kaza, amma bai ma san kaza ba. Ni shawarar da nake ba wannan matashi shine naqadul ilmi abu ne wanda yake babu hu mafto. Duk wanda ya abu na ilimi, duk shekarunsa, duk tunin karatunsa, in kai kana da bayanin da ka gamsu da shi, daidai ne in ka zo karatunka ka yi mai naƙadi, ka kawo dalilin ka cewa abu kaza da ya faɗa ba daidai ba ne saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Idan ka ga dama ka faɗa haka a iska, in ka ga dama ka faɗi sunansa ko ka yi ishara zuwa gare shi. Amma dai naƙadu shakhsi, kar kallon Dr. Sani kana cewa ya yi ƙarya, kana aibanta shi, wannan ba daidai ne ba. Kuma uhadhiruka, ina jan kunnenka, in ka ƙara to zan riƙa mutaba'ar Sheikh Sharif Saleh da Sheikh Ɗahiru Bauchi, duk abin da suka yi zan musu hazihi bitilka, duk abin da ka yi mai su zan yi ma. Don a babin ilimi.
Ba su kai nauyin da ta Sani ilimi ba, sun fi shi shekaru, sun fi shi daɗewa. Amma Malam Sharif Salihu ke ce babban malamin hadisi har da Dr. Sani, sai dai kowa ya riƙe kayansa, ku ku ce ga naku, mu ce ga namu. Saboda haka yana jan kunnen ka, yana baka shawara, ko gobe Dr. Sani yayi wani abu, ko dakta ko ba shi ba, kana iya mai naƙadi na ilimi, amma ka riƙa aibanta shi, to wannan in ka yi kam, to za ka samu kanka cikin wani yanayi don ba za ka ji da daɗi ba. Don Sharif Saleh da Ɗahiru Bauchi su za mu yi a madadinsu, a madadin malaminmu. Saboda haka inna hazihi tazkira. Wannan nassin ya nuna cewa bai halatta musulmi ya saida ma kowa giya ba, ko kafuri ko wanda ba kafuri, bai halatta ba. Nassi ne sarihun sahihun. Sheikh Albani ya inganta.